بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أمجلسي نبير cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani a watan Ramadan wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, 27 ga watan uku, shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin tafsirin wato suratul Rum. Za mu tashi aya ta 23 insha Allah a cikin wannan surar, amma kafin nan ga tambayoyi sauran waɗanda ba amsa ba jiya. Wannan ya ce assalam. To na'am, babu laifi ana cewa assalam ga wanda ake cewa assalamu alaikum. Mun yi a cikin tafsirin suratul Hud ba, qalu salaman qala salam. To malam, ina ma fatan alheri, amin. Tambaya ta shine, ina da kamfani sabo bai fi wata 4 ba, ina so zan fitar da zakka, zan sa abin da na kashe wajen gina kamfani da sayan injina, ko kuma zan sa iya jarin da ake sayan material ɗin da ake buga kaya da shi? Sannan malam, wajen lissafin kuɗin da ake juyawa, idan mutum ya zo lissafin dukiyar shago, zai lissafa yadda ya siyo kayan ko kuma zai lissafa yadda zai sayar da kayan? To tambaya guda biyu. Tambayar farko, idan mutum ya kafa kamfani, in ya zo zai fitar da zakka akan abin da ya mallaka na wannan kamfani, zai duba ya gani abubuwan da ya sanya a cikin kamfanin waɗanda suke ba jinsin abin da ake fitar musu da zakka ba ne, ba zai yi lissafinsu ba, kamar ginin da ya yi, kamar injinan da ya siyo, a waɗannan duk ba zai fitar musu da zakka ba. Sai dai kuɗin da ake juyawa, ake yin sana'ar abin da kamfanin yake yi, to abin da aka yi na abin da ake juyawa, kuɗin da ya shigo ma kamfanin na kayan da aka sayar da kuma kayan da suke a cikin store, da kayan da suke a cikin store da wanda ya riga ya bayar da su, a banda wanda ya riga ya bayar da su yana bin bashi, amma waɗanda suke cikin store da kuma waɗanda yake aka sayar da kuɗinsu wanda suke cikin account na kamfanin da kuma nasa kuɗin wanda yake suke cikin account ɗinsa nasa na ƙashin kansa, wannan su zai sanya rana ya ɗauki wannan lissafi ya fitar musu da zakka. Don haka ko da a share ne, ko da share ne mutum yake da shi na kamfani, in mutum kana da share na kamfani, kamar alal misali ka sai share ɗin MTN, to abin da a dole in kana so ka yi zakkar yadda ya dace, to sai ka duba ka ga ƙimar shayar taka. In ka ga ƙimar shayar taka, sai kuma ka koma ka duba ka ga bayanin tasarrufin kuɗin MTN a wannan shekarar, report ɗinsu, financial statement, financial report, wanda duk shekara kamfaninnika suke, wanda a ciki suke faɗan ga ƙimar kamfanin yanzu. A cikin ƙimar kamfanin, wato asset ɗin kamfanin, usul ɗin kamfanin, wanda ke shine nuna yake nuna ƙimarsa, za a faɗi ƙimar abubuwan da kamfanin ya mallaka wanda babu zakka a kai, kamar gine-gine, kamar generators, kamar irin wajen mass ɗin nan da aka yi, kamar kwamfutoci da aka yi. To idan ka duba a ciki sai ka yi lissafi ƙimarsu nawa ne, to sai ka ga nasabarsu daga baki ɗaya ƙimar kamfanin nawa ne. Kamar alal misali, idan ƙimar kamfanin biliyan 100 ne, idan biliyan 100 ne shine capitalization na kamfanin, to kuma ka duba ka ga waɗannan wato kadarori na kamfanin wanda babu zakka a kansu, waɗannan su kuma ƙimarsu ga baki ɗaya A ce biliyan 30 ne, to kaga kashi 30% na abinda kamfanin ya mallaka babu zakka a kansa. Saboda haka idan share ɗinka miliyan 10 ce, to kashi 30% na miliyan 10, wato miliyan 3, babu zakka a cikinsa. Miliyan 7 shine asalin abin da ka mallaka na cikin kamfanin wanda ake kasuwanci da shi, da kuma dividend da ake baka, jarin da ake baka, to wannan zaka hada ka fitar masa da zakka. Ba jar ba ba afwan, ba ribar da ake baka, dividend, kawai zaka fitar masa da zakka ba, ba kuma ga baki ɗaya kimar shares ɗinka zaka fitar masa da zakka ba. Dole sai ka yi wannan lissafin, wanda yawanci idan mutane suna da shares ɗin, ya kamata sai su nemi taimakon accountant wanda suka iya karanta financial statement, sai su fitar musu da wannan. Idan kuma ka yi gabaki ɗaya kace kimar shares da ka mallaka shi zaka fitar ma da zakka, to ka fitar da zakka kuma ka yi ƙari akan zakkar da sadaka, amma uhda ɗinka ta kuɓuta, ta riga ka tsira in har kai haka. In ba za ka iya wannan wahalar lissafin ba, amma in dai za ka yi lissafin kana so ka san ƙwaƙwaf abin da yake na zakka a kanka, shine za ka yi wannan kamar yadda muke bayani akan wannan tambaya. Sai tambaya ta biyu shine wajen fixed asset, ba turnover ba, ba turnover za ka duba, capitalization, market capitalization, abin da kimar kamfanin. In ka zo balance sheet din za a duba. A cikin balance sheet din wanda yake ba da gabaki ɗaya ga assets ɗin kamfanin, ga liabilities ɗin kamfanin aka bari, ga kuma ainihin capitalization na kamfanin a ciki. A cikin asset ɗin ga fixed asset waɗanda suke su ne babu zakka a kansu, su za a ware, sai a ga nawa ne nasabarsu, nawa ne percentage ɗinsu, nawa kashi nawa ne cikin 100 na gabaki ɗaya kimar kamfanin. To sai ka ɗauke shi wannan ya zamanto shine mi'iyari, shine miƙiyasi na kasancewar a cikin jarinka da ka sa a wannan kamfanin, wanne ne wanda yake za ka fitar da zakka, wanne ne ba ka fitar da zakka ba. Na fata an fahimta. Na'am, Arafa. Eh? Current assets su ne ake fitar musu da zakka. Current assets wanda ake juyawa. Saboda zakka tana kan asalin dukiya da ribarta. Kamar yadda malaman fiqh suke cewa wa hawlu ra'sil ma wa hawlu ribhil mali hawlu aslihi. Lokacin da ribar dukiya take cika shekara ɗaya, lokacin da asalin dukiya ya cika shekara ɗaya. Asalin da ake nufi wanda ake juyawa. To idan ka sai share na kamfani, ba duk kuɗin ne ake juyawa ba, wanda ake juyawa shine current asset, banda wanda aka riga aka sai property aka ajiye shi, wai zamanto ba shine investments ba. Amma hatta koda wato a cikin kuɗin akwai abin da yake sun je sun sai wata kadara wadda suke juyawa, kamar alal misali suka sai sukuk ko suka sai bond, duk da sayan bond din kaga haramun ne, amma suna juya shi. Amma ka san kuɗi ko na haramun ne a wajen ka, sai ka fitar masa da zakka. Baka da lada, amma sai ka fitar masa da zakka. Na sannan tambaya ta biyu da ya ce, malam, wajen lissafin kuɗin da ake juyawa, idan mutum ya zo lissafin dukiyar shago, zai lissafa yadda ya siyo kayan ko kuma zai lissafa yadda zai sayar da kayan? Zai lissafa yadda zai sayar da kayan. Zai lissafa yadda zai sayar da kayan, ba kuma yadda ya kintata ya sayar ba, a'a, yanda ake sayar da kayan a kasuwa, don wannan shine kimarsa. Idan ya lissafa da yanda aka siyo, kaga kenan yayi zakar asalin kuɗin, bai yi zakar riba ba. Yayi dabara. To wannan dabarar yahudanci ce. Shine yayi lissafi da kimar da ake sayarwa, ko ba wai yanda shi yake so ya sayar ba, yanda ake sayarwa a kasuwa, yadda a kasuwa ake sayarwa, wanda ake ce ma market price. To sai tambaya ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Allah ya kara malam lafiya da rayuwa mai albarka, amin. Dokta, a darasin baya an yi magana akan cewa Sayyidina Abubakar ya sa raƙuma, wani ma ya sa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙara raƙuman a game da ƙadiyar Farisa da Rum. Shine nake tambaya, menene matsayin yin irin hakan makamancin haka a yanzu kamar yadda yake faruwa a yau? Jazakumullahu khairan ya fadilatu doktor. To haka ne, na ambaci wannan a gurguje na wuce. Bigire ne da alhamdulillah wannan dan uwa jazakallahu khairan ya fadaka akan wannan. Wannan arrihan nau'i ne na caca wanda haramun ne A aya ta zo an haramta shi a musulunci, amma mun san caca kamar shan giya ce, mataki-mataki aka ɗauka. Allah maɗaukakin sarki farkon abin da ya faɗa dangane da caca, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Za su tambaye ka kan caca da giya, ka ce akwai laifi a ciki kuma akwai amfani ga mutane. Laifin ya fi amfani girma, laifinsu ya fi amfanin girma. Saboda haka a farkon musulunci ba a haramta ba, har sai da tukuna a Madina a cikin da suratul Ma'ida ta sauko da aya ta zo, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Wannan aya ita ce ta hana yin caca. Saboda haka wannan abin da Sayyidina Abubakar yayi yana kan albara'atul asliya, wato lokacin da musulunci ya zo ya samu waɗannan abubuwan bai hana ba, mutane suna yi. Saboda haka ba a shar'anta ba, amma tana cikin albara'atul asliya, wato abin da hukunci na shari'a bai zo a kansa ba da hani ko da yi, an kyala mutane kawai su yi har sai da tukuna umarni ya zo na a hana. Saboda haka wannan abin da ya faru na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a lokacin wannan tashri'in na hana wato caca bai zo ba, amma a yanzu ba zai yi kai wannan ba, ba zai yi kai rihan ba. Na'am. To amma ai in aka kafa hujja da wannan aka ce to tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ce masa ya ƙara, to yanzu ma za a iya irin wannan, ai shine tambayar sa. To kaga dole yana buƙatar bayanin cewa a lokacin da har Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin sa akai, saboda ana kan albara'atul asliya, cewa hukunci da hani bai riga ya zo ba. Abin da yasa suke bambancewa tsakanin wannan, saboda a bambance tsakanin hukuncin da aka shafe shi da wanda ba a shafe shi ba. Ita caca ba shafa hukuncinta akai ba, tunda da ai tana kan bara'atul asliya, ita hani ne ya zo a kanta. Kafin hani ya zo a kanta yana nan akan albara'atul asliya, kamar yanda abubuwan da ba a haramta ba na ci ake cin su, daga baya aka zo aka haramta su. Cin naman jaki kafin hani ya zo a da albara'atul asliya ne yake, babu wani nassi da ya zo aka ce ku ci naman jaki, amma yana cikin albara'atul asliya cewa za a yi saboda hani bai zo ba. To saboda haka wannan tambayar ka din akan cewa za a iya yin wannan a yanzu, ba za a iya yi ba, ba za a iya yi ba, saboda wannan nau'i ne na caca wanda shari'a ta zo da hani a kansa. Saboda haka kamar mutum ya je lokacin da za a yi bal da Arsenal da wane ne suke gaba da su, to in suka yi, idan suka yi, na san Arsenal saboda tim ɗin a ɗan uwana ne sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Idan ka ce to za ka sa kuɗi kaza akan cewa Arsenal ne za su ci, shi kuma ya ce zai sa kuɗi kaza akan cewa ɗaya tim ɗin ne zai ci, to wanda ya ci sai ya tara kuɗin gabaki ɗaya, wanda nasa ya ci, to wannan haramun ne, caca ce, wannan caca ce. Amma idan aka yi gasa aka sanya farashi, wanda ya sanya farashin baya cikin masu gasar, to ya halatta. Kamar sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa ya ce ga kwaf, wanda ya ci gasar ball da ake tsakanin jihohin Najeriya, duk tim ɗin da ya ci shine zai ɗauki wannan, to wannan ya halatta. Wannan ya halatta shine idan aka samu al-muhallil, shine da ake ce ma al-muhallil, shine kamar wanda za ka ga ana yi wajen sukuwa da sauransu. Na'am, wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir rahmanir amin. Aya ta 23.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء.
وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Allah jalla wa'ala ya ci gaba da ƙididdiga ayoyinsa masu nuni akan kaɗaituwarsa da cikar ƙudurarsa da kuma wato dalili akan gaskiyar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar. Yana daga cikin ayoyinsa har wa yau baccinku bil-laili a cikin dare, wan-nahar da kuma da rana. Wabtigha'ukum min fadli, da kuma neman ku wato daga falalarsa a wato a cikin daren da rana. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. A cikin wannan wato akwai ayoyi ga mutane masu wato masu ji wanda yake na lura. Wato daga cikin ayoyi da suke nuni akan kadaituwar Allah da kamalarsa da kuma rahamarsa shine bacci da kuke yi a cikin sa'o'in dare da kuma a cikin sa'o'in rana. A nan ayar an nuna cewar baccin a dare da rana ake yi, amma aka kaddamar da ambatan dare kafin rana don kan cewa shine galibin bacci da ake yi, kuma shine baccin da yafi komai amfani ga jiki. Domin duk irin baccin da kai da rana ba zai zamanto a maimakon baccin dare ba. Hutun da zaka samu a baccin dare babu kamarsa in kayi baccin rana. Amma saboda ishara da cewa shi kansa baccin ranar nau'i ne na ni'ima da Allah ya yi, shine baccin ƙailula, baccin rana, baccin masu ni'ima, baccin ƙailula, banda ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya bai san ƙailula sai ɗaiɗai. Amma baccin rana, baccin ƙailula, shi ma nau'i ne na bacci da yake nau'i ne na ni'imar Allah da take kawo ma wato bawa, da take kawo ma bawa wato hutu. To wannan aya ce yadda Allah ya tsara halittarsa, dabbobi wanda daga cikinsu har da ɗan adam, shine bacci da Allah ya kaddaro gare su. Kuma baccin nan Allah ya sanya shi baka da ikon ka kira shi, duk yanda ka so kai bacci, idan bai yi galaba a kanka ba, ba zai zo ba. Amma kuma in ya zo ba za ka iya ije shi ba, in ya zo ba za ka iya korarsa ba. Saboda haka kuma shi baccin nan shi yake nuna ajizancinka, cewa kai mabukaci ne ga hutu. Don haka bacci bai kamaci Allah ba, bai kamaci Allah ba. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi baya kama shi wala bacci. Kuma almanza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci kuma bacci baya cancanta ga Allah. Saboda idan kai bacci shikenan ka riga wani wato kayi kanin mutuwa. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ɗauke wato Allah yana kashe rayuka, ya ɗauke su ruhin, ya ɗauke su lokacin mutuwarsu, da kuma wadda bata mutu ba, ran da bata mutu ba, Allah yana ɗaukar ranta a cikin baccinta. Saboda in kai bacci ɗauke zararan ake yi, sai dai zarewa wanda yake yana da sauran ittisali da jiki, yana da sauran haɗuwa da jikin, babu motsi ga gaɓoɓinka. Saboda haka dukkan nama, dukkan tsokar naman jikinka za ta samu hutu, ƙwaƙwalwarka za ta samu hutu, tunaninka zai samu hutu, dukkan tsarin jikinka wanda yake zai samu hutu. Don hatta Tsarin wato da yake tafiya tilqa'iyan, kamar narka abinci, kamar aikin koda, dukkaninsu yadda suke aiki yayin da kake bacci ba kamar yadda suke aiki ba yayin da kake farke. To Allah ya sanya wannan tsari da babu wani wanda yake da iko a kansa, ba wani ne yake sawa ana yin bacci ba, bacci ba sai da shi ake ba. Yau da an samu waɗansu da suke da kamfanin sai da bacci da an shiga uku, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma kowa. Kuma baccin nan sai ya nuna wato kamar yadda na ambata ajizancinka, gazawarka. Allah shine mai wannan kamalar. Shi yasa shugabanni in ana taro sai su sa bakin tabaro don ha a gansu suna gengedi, saboda alamar rauni ne. Sai su rufe kansu don kar a gansu saboda alamar rauni ne. To kuma an san cewa dole dai sai kayi kana yi, to amma ka zo ka bayyana a cikin mutane a ganka kana bacci kana gengedi, to wannan abu ne wanda yake nuni na ajizanci da gazawa. To shugaba kuwa ana so ya zamanto yana da haiba, yana da kwarjini a cikin zukatan mutane. In an gan shi har a rinka ganin kan cewa wato kamar wannan wani wanda yake baya bacci ne, wato ba shi da rauni. Saboda haka a gan shi yana bacci wannan aibi ne, saboda haka sai ya sa bakin tabaro ya rufe idan, in yana ta gyangyaɗinsa ba wanda zai gane. To kun ga a cikin wannan akwai aya ta cewa Allah Maɗaukakin sarki na farko dai shine mai kamalar kudura, ba shi da ajizanci, tunda abin da kai kanka kasancewa ajizanci ne kana ɓoye shi ga mutane, to Allah Maɗaukakin sarki ya lizumta maka wannan, amma ya tsarkake kansa daga wannan, ya sifanta kansa da kan cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Saboda haka wannan dalili ne akan kamalar kudurarsa. Sannan kuma a cikin wannan akwai aya ta rahamar Allah, cewa Allah ya kawo maka hanyar da zaka samu hutu, wanda in babu wannan baccin to hankalinka gabaki ɗaya zai kiɗime, ya zamanto ka rasa daidaiton tunani, bal zai iya sanya kama ka zautu, ka zamanto wato ba da itidalin tunaninka ba, ka so ma gane-gane, ka so ma jiye-jiye, a tunaninka gabaki ɗaya jirkita a wato natijar rashin bacci. To da Allah ya sanya bacci wannan rahama ce gare shi. To kuma ya sanya baccin nan a nan ayar ya ce fil laili wan nahar, manamukum bil laili wan nahar, a dare da rana, ba ɗin nan ta zarfiya ce. To amma a sauran surori kamar a suratul furqan Allah ya nuna ya keɓance baccin nan da wato da dare ne. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla libasan wan nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura. Da kuma a cikin suratul Qasas da ya ce wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahar litaskunu fihi wa litabtaghu min fadli wa la'allakum tashkurun. Daga cikin rahamar Allah ya sanya muku dare da rana don ku samu nutsuwa a cikin sa, wato a cikin daren, kuma don ku nema daga cikin falalarsa, wato a cikin wuni. Asali shine dare din don ku huta, kuma baccin nan Allah ya ambata shi da cewa subat, wato hutu. Asalin wannan hutun shine a baccin dare, amma a nan sai ya nuna cewa a baccin ana yin sa da dare da rana, don ya nuna cewa cikar ni'imar badda ma baccin da ake yi wanda yake na larura na dare, hatta baccin rana wanda yake na ni'ima, wannan yana daga cikin ayoyinsa. Haka zalika neman ku daga falalarsa, kuna nema daga cikin falalarsa asali da rana ne, amma wannan bai kore cewar akwai sa'ayi na neman arziki, na neman falalar Allah daga wato a cikin sa'o'in dare ba, saboda akwai waɗansu wanda su sana'arsu da daddare ne, kamar masu yin biredi, wanda da sassafe za a zo ana sayan biredi, musamman a ƙasashen Larabawa wanda biredi yake ba kamar nan ba, su biredi umda ne a can. To za ka ga cikin dare za ka ga ma'aikatan biredi sun je sun buɗe, saboda da sassafe yayin da za a zo a yi karace, mutane suna dawowa daga sallar asuba za su biya ta makhbaz biredi su je su ɗauki biredi su tafi da shi. To in ba su tashi sun yi aikin da daddare ba, ba za a samu biredin ba. To shi ma wannan don a nuna cewar yana daga cikin kamalar rahmar Allah da ya sanya wannan sa'o'i na dare ɗin ga wani nau'i na waɗansu sana'o'i wanda ba a yin su sai da daddare. Kuma mu duba mu ga yadda Allah ya ambaci neman arziki da cewa neman ku daga falalarsa. Allah ya ambaci arziki a matsayin falala don kar a kyamace shi. Wato a cikin addinin musulunci babu irin addinin 'yan Burahama wanda suke ɗauki talauci a matsayin wato falala da kuma matsayin abin nema.
Suna cewa idan kaga arziki ya zo maka, ka gudu daga gare shi kamar yadda za ka gudu daga damusa. In ku kaga talauci ya zo, to ka rungume shi kamar yadda za ka rungumi masoyinka yayin da ka daɗe baka gan shi ba. To kaga wannan ba shine mafhumin addinin musulunci babal. Addinin musulunci neman tsari yake daga talauci, kuma ya sanya arziki, ya sanya masa suna falalar Allah, wato kyauta ce wadda take ta musamman, wadda take ba da a maimako ba ake ba da ita a matsayin falala. To wannan yana daga cikin ayoyin Allah. To sai Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi, cikin wannan abin ambato, baccin dare da rana da kuma neman arziki a cikin dare da rana, akwai ayoyi ga mutane masu sauraro, sauraron tunani. An ce masu sauraro saboda ita shi ayar bacci ba za ka ga kanka ba lokacin da kake bacci, sai dai a baka labarin yadda kake. Shi yasa ya dace a ce aya ce ga masu sauraro, dan sai dai a gaya maka ka ji, ka saurara, ka fahimta. Amma bacci ba za ka taɓa ganin kanka ya kake ba lokacin da kake bacci. Ko an ɗauki hotonka yayin da kake bacci aka ji yadda munsharinka yake, ba kamar ka ga kanka ba kana baccin da kanka a yayin nan, ba zai yi kai wannan ba, sai dai a gaya maka. To wannan aya ce wadda take nuna ɗaya daga cikin hanyoyin fahimtar ayoyi shine ka yi sauraro, sauraro wanda yake na tadabburi. Kuma inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ayar dare, yana yin kina, yana haɗa ta ne, yana gwamata da sauraro, da wato fa'idar sauraro. Kamar yadda Allah ta'ala yake ta qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'ti man qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Kage ya ce idan Allah ya sanya muku sa'o'in dare ya zamanto shine tutur a rayuwa, wane ne abun bauta ba Allah ba? Wani Allah ne zai, wani ubangijin ne zai kawo muku da wuni da rana wanda yake za ku samu haske a cikinsa? Don me ba za ku saurara ba? Saboda ayar dare sauraro take buƙata, kamar yadda ayar rana ita kuma al-ibsar, duba da nazari. Dukkaninsu wato suna daga cikin abubuwan da Allah ya halitta ma mutum domin ya yi amfani da su ya gano ayoyin Allah a ciki. Wato waɗannan gaɓoɓi da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu su ne babban abin da za su iya yi, babban babban aikinsu wanda in suka yi shi shine suka sauke, shine wato suka yi lamunin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, shine su yi amfani da shi domin ya kai su ya zuwa ga ƙofar imani. Kuma wanda ya nuna kan cewar wato mutum ka zamanto mai sauraro, sauraro wanda yake na tadabburi, hanya ce ta samun ilimi da zai kai kai zuwa ga imani, hanya ce ta ilimi da zai kai kai zuwa ga imani. To amma mu yanzu an sanya mu kullum muna cikin sauraron abin da sai dai ya motsa mana sha'awa, ba sauraron abin da zai sanya maka kai tadabburi ba. Ka saurari waƙa, ka saurari labari, abin da zai sanya ka dariya, abin da zai sa ka sha mamaki, amma abin da zai sa ka kai zurfin tunani, kai izina, kai lura, wannan gudunsa muke yi. To kuma shine ake samu a cikin sauraron Alkur'ani da fassarar ma'anoninsa, shine ake samu a cikin wa'azi wanda ahlul ilmi suke yi, wanda zai sanya mutum yayi tunani. To almuhim, kun ga a cikin ayoyin yanda Allah ya rinka tasarrufi, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, inna fi dhalika laayatin lil'alimin, inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un, inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Duk tasarrufi nunnuna hanyoyi da za su kai ya zuwa ga ilimi da zai tsayar da kai akan ƙofar imani, wanda yake nuna cewar Allah Maɗaukakin sarki yana wato son mu da mu amfani da waɗannan abubuwan da ya halatta mana domin mu kai ya zuwa ga ilimi da zai ba mu imani da shi. Shi hankali da dukkan waɗannan sauran alhawas ɗin za su kai kai zuwa ga ƙofar imani, amma imani kai ne za ka tankwara ranka kan yayi imani. In suka kai ka ƙofar imani sai to gashi nan mun nuna maka Allah, ka gano. Hankali ba zai tura ka ba, kai za ka yi amfani da hankalin da abin da natijar ta kawo, ka yi abin da hankalin zai hukunta cewa baka da wani zaɓi illa ka yi imani. To sannan Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Yana daga cikin ayoyinsa cewa yana wato nuna muku walƙiya khawfan domin tsoro, wato tsoro daga Abin da ke biyo bayan walƙiya na tsawa, wa tama'a, da kuma domin tayar da kwaɗayin saukar ruwa, don walƙiya alama ce ta cewa za a yi ruwa, domin hadiri sai ya kai lokacin da yake niyyar da yake gab da zai saukar da ruwa, sannan za a ga yana walƙiya, domin tafiyarsa da haɗuwarsa da juna shine wannan lantarkin da ke cikin wato girgije, shine idan ya haɗu sai ka ga wannan wullawar ta walƙiya, kuma saboda ƙarfin haɗuwar wato lantarkin da ke ciki sai ka ji wannan sautin na tsawa wanda yake biyo bayan walƙiya. To Allah shine yake yin wannan, kuma wannan ya sanya shi a matsayin ayoyinsa. Sannan Allah ya ce wa yunazzilu minas sama'i ma'a, kuma yana sassaukar da ruwa daga sama, wato ya saukar akai-akai, ba lokaci ɗaya ake ruwa ba. Yau kamar da damuna, wato lokaci ɗaya za a yi ruwan, a kwararo da ruwan da zai ishe mu tun daga watan Mai har zuwa watan September ko October. To da wannan maslaha da dama da ke cikin damuna, da ke cikin saukar da ruwa, da duk sai ta kubce a gare mu. Amma sai Allah ya sanya saukar da ruwar daki-daki ne, shine wayunazzilu, domin at-tanzil yana nuna shay'un ba'da shay, yana sassaukarwa ya sake sassaukarwa ya sake sassaukarwa, sai ya rayar da ƙasa da wannan ruwan ba'da mautiha, bayan mutuwarta. To inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun, a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu hankalta. Wato nan sai aka yi amfani da al'aql, wato wanda suke wato amfani da tunaninsu idan suka yi la'akari da wannan. Saboda a cikin wannan wato na farko a nuna maka walƙiya yana nuni akan tsarin Allah, tsarin halittar Allah, da cewar abin da kuke takamar kun san shi har kun yi a fannin ilimi da shi, wato fannin ilimin electricity da electrical engineering da sauransu. To asali fa yana daga cikin abin da Allah shine ya halitta. Allah ne ya halicci electricity. Saboda haka in ka san waɗansu formulae na formulas na electricity, Allah ne ya halicci wannan. Saboda haka wannan ba zai sa ka kai hankali ba ka gane kan cewar Allah Maɗaukakin sarki gwani ne a wajen tsarinsa, kuma yana da irada yanda ya zaɓi ya zamanto abin da zai rinka hukunci akan wato a tafiyar girgije a sama da yanayin abin da ke cikin girgijen lantarki ne ba maganaɗisu ba. Me yasa Allah bai sa abin da ke cikin girgije wato ba maganaɗisu ba ne ya sanya shi zamanto lantarki? Me yasa shi bai zamanto ƙarfi irin na gravity ba, irin wanda yake sanya, irin wanda yake na jazibiya, wanda dole zai janyo abu ya sauko ƙasa? Sai ya zaɓe shi ya zamanto wato lantarki ne yake tafiyar da shi, kuma wannan lantarkin yake tasirantuwa da iska. Duk wannan abu ne wanda yake hankali shi zai nuna maka ka gano aya a cikin wannan. To sannan kuma yanda yake saukar da ruwa daga sama ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta, kamar yanda muka faɗa a darasin shekaran jiya cewa wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun, yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Muka ce to ka duba ka gani waye isa yayi gandun daji in ba Allah ba, waye isa yayi kurmi in ba Allah ba. To saboda haka kaga a cikin wannan akwai aya, in ka duba ka gani ba wanda tunda aka yi halitta, tunda aka yi tarihin duniya ba a taba jin kan cewa wani yau gashi yayi kurmi ba in ba Allah ba. To kaga a cikin wannan hankali zai nuna maka kai tunani yayin da ka karanta tarihi, ka karanta geography, kaga wannan hakikar, sai kaga aya a cikin wannan, wadda daga ya ka samu wannan ayar da ka karanta ka yi amfani da hankalinka ka lura, kai izina. To yanzu yawanci abin da yake faruwa da ilimin da ake yi yanzu na halittar Allah da kuma sauran abubuwa da suke faruwa a cikin ɗabi'a, abin da ake yi ilimi ne wanda ba amfani da hankali, ba amfani da lura, sai dai a ce yau an ga kaza, yi wannan abu da abu ne mai ƙayatarwa, yana daga cikin abubuwan ban mamakin nature, yana daga cikin abubuwa masu ƙayatarwa na nature, ba za a taɓa rabutsin abin nan da abin da hankali zai tsaya ya duba ba. To me yasa Allah ya yi wannan? Tunda ai abin da Allah ya ce kenan mu yi in mun yi tafakkuri, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Ya Allah, ya Ubangijinmu, baka halicci wannan ba da manufa ba. Wannan experiment ba shine zai nuna wannan ba, da kuma yanda ake koyar da science A hannun kafirai ba zai nuna wannan ba. Amma wanda ya karatun ilimin science da zuciya ta imani shine wanda zai yi tunani ya ce rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangiji baka halicci wannan ba da hikima ba, dole akwai manufa. Wato shi wannan shine ainihin fiqh. Allah ta'ala ya ce famali haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Me ya samu waɗannan mutane ba sa iya fahimtar zance? Ai ba wai ba sa iya fahimtar su san ma'anarsa ba, a'a, fahimtar fiqhu shine ka san zance, ka san maqsudin zance. An faɗi magana ka fahimci ma'anar, sannan ka fahimci meye maqsudinta. To wannan shine fiqhu. Shi yasa fiqhu ya zamanto yana tafiya tare da bayanin illar hukunce hukunce. Allah ya ce ayi kaza, menene illar, menene hikimar yi? Domin babu wasa a cikin yin Allah. Duk wani abu da Allah ya yi akwai hikima a kansa. Me yasa idan ka karanta biology zaka zo ka ce ga economic advantages ɗin amoeba, ga economic advantages ɗin sauro, ga economic advantages ɗin kyankyaso? Kowane abu ka san su sun san yana da fa'ida, kuma sai sun bincika. To ka san yana da fa'ida, kenan menene ya sanya shi ya samu wannan fa'idar? Kaga wannan zai nuna maka kan cewar akwai mahalicci, wanda kuma mahalicin nan yayi halittarsa da manufa. To wannan shine abin da hankali mai haske yake haifarwa. Kuma shi yasa su Allah yake yabo da su masu hankali, ma abu wani lokaci ya kira su liqaumin ya'qilun kamar yadda ya zo a nan, wani lokaci kuma Allah ya kira su liulil albab, wato masu hankali mai haske. Allub shine asalin ƙuryar abu, shine ainihin tsantsan abu. To tsantsan hankali mai haske shine wanda yake shiryuwa da ayoyi da dalilai ya zuwa ga abin da zai kai shi ya zuwa ga imani ga Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Daga cikin ayoyin Allah shine tsayuwar sama da ƙasa da al'amarinsa, wato da nufin Allah. Sama da ƙasa sun tsaya da tsayawar umarnin Allah. Ka duba kamar yadda Allah ta'ala yake cewa khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sama ba tare da ginshiki ba da kuke gani. Wato wannan fassara biyu kamar da muka yi tafsirin suratul ar-ra'd, cewa akwai ginshike amma ba kwa ganin sa da ya tokare ta, ko kuma ba Allah ya halicci sama ba da ginshike ba, tarawnaha, kuna ganin saman, kuna ganin ginshike ba kwa gani. Duk tafsirin biyu haka ne, akwai ginshiken amma ba kwa gani, kuma Allah ya halicci saman ba da ginshike ba da kuke gani, gashi nan kuna ganin saman haka. To shine kaga wannan ma ya nuna kan cewar akwai ginshiken, shine al'amarin Allah. Taqumu as-sama'u wal ardu bi amrihi, sama da ƙasa suna tsayuwa da al'amarin Allah. Al'amarin Allah, umarnin Allah da ya ce ki tsaya kar ki faɗo, shine ya tsayar da ita. Da ya tsayar da ita da wannan umarnin nasa na kun fa yakun, da shi ya tsayar da ita. To shine yanzu muke ta bayanin, ake ta bincike a Isaac Newton wata ran yana zaune ƙarƙashin bishiya ya ga ƙwallon apple ya faɗo, saboda haka wannan ya sa shi ya ce a'a, ai wannan akwai abin da yake janyo apple ɗin nan zuwa ƙasa. To wannan abin da yake janyo apple ɗin nan zuwa ƙasa shine yake riƙe da, wato shine yake riƙe da rana da wata da ita kanta duniyar da sauransa. Ya kama wannan tunanin har ya maganar gravity. To wannan ba zai warware cewa shi gravity ɗin nan al'amarin Allah ne. Saboda wa yake da ikon ya halicci gravity? Wa yake da ikon ya cusa gravity? Ba wanda yake da iko akan wannan. Shi ya halittarsa, ya sanya kowane waje yana da ƙarfi, yana da mass, nauyin da zai sanya shi ya zamanto yana da wannan jazibiyar kuwa, kudura da za ta rinka janyo abubuwa, wanda shine ake ce ma gravity. To wannan al'amarin Allah ne. Wannan ga sama kenan, ita kuma kanta ƙasa ta tsaya da al'amarin Allah. Yau da za ka ga, da za a iya yin simulation a nuna, da za a iya wato samun da za a iya samun kumbo wanda ya fita daga cikin sararin samaniya ya ɗauki hoton duniya, ya zamanto kuma shi a waje ne wanda yake baya juyawa, Tare da duniyar. Shi yana tsaye ko kuma duniyar ta fi shi sauri, ya ɗauki hoton duniyar ya ga yadda take juyawa. Wato kamar alal misali, kana tsaye a gefen layin dogo, layin jirgin ƙasa, ya zo ya wuce, ka ɗauki hotonsa ta bidiyo ka ga yadda yake tafiya da sauri, kaga za ka ga saurinsa. Amma da kana cikin jirgin ƙasa kuna tafiya tare, in ka ɗauki hotonsa sai ga kamar a tsaye yake, ba tafiya yake ba. To haka shi yasa ba za a iya nuna mana hoton duniya tana gudu a cikin sararin samaniya ba, amma gudu take yi, gudu take yi na fitar hankali. Shi yasa sai ka ga jirgin sama, kaga in kana jirgin sama kana tafiya, kaga wani jirgin saman ya taho nan, sai ga kamar bullet a sauri. To amma in kana tafiya rana tana neman faɗuwa a gabanka, sai ka ga ranar, sai ka ga yanda kake zuwa ka cimma rana, wato kamar gudu kuke yi tare da duniyar kan ka riga ta cimma rana ko ta riga ta. Kana cikin tafiyar sai ka ga ranar ta ɗago sama, wato ka yi tafiyar da har ka fi duniya sauri a cikin tafiyar, saboda gashi nan ka je ka riski rana ta yi sama daga inda take. Amma kuma wani lokaci kuma sai ka ga wato a cikin tafiyar kai ta tafiya ga ranar nan tana neman faɗuwa, amma yanzu bata faɗi ba. Ka san wannan yana faruwa idan ka hau sama kana tafiya, ka ga rana ta ki faɗuwa. Musamman yanzu cikin azumi mutane suna kuskure, sai su ɗauka in suka ga lokacin agogo ƙarfe 6:32 ake buɗe baki a Kano. To in suka hau sama, in sun zo wucewa suka ga Kano ga rana a sama, amma kuma 6:32 mutanen Kano suna cin dabino abinsu. Wataƙila in ma jirgi ne wanda yake akwai waya a ciki, za ka yi waya mutane su ce ai yanzu muke buɗe baki. Sai ka ce to kai ma za ka yi buɗe baki tunda kana saman Kano, bayan gashi kana ganin rana, sai ka ce za ka yi buɗe baki a lokacin? Eh, ba ka Kano, a sama kake, ba ɗan Kano ba ne kai, ɗan sama jannati ne a lokacin. Saboda haka tunda kana ganin rana ba za ka yi buɗe baki ba. To yawanci abin da yake faruwa, ka san ɗan adam lissa'imi farhatan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi yana da farin ciki biyu lokacin da yake buɗe baki. Allah Allah yake buɗe bakin nan, ya ga rana tana neman faɗuwa, ba ta gama faɗuwa ba, Allah Allah yake ta faɗi ba ta faɗi ba. Kar ai ladanin ɗan mai shinkafi wanda zai zo idan rana ta faɗi ya zo sai ya kai ta kallon mutane, ba zai kira sallah ba duk da ranar ta faɗi, sai can tukuna ya gama gaishe gaishensa sai ya kira sallah, to wato an sake ku kuje ku yi. To wannan idan mutum yana sama sai ka ga ya daɗe rana ba ta faɗi ba. To ba wani abu ne yake sanyawa ba, saboda duniyar tafiya take kamar yadda shi ma yake tafiya, kuma lokaci wato kusan saurin nasa da sauran duniyar daidai ne. To kaga saurin jirgin sama, to kusan saurin duniya shi ma kusan wato yana kusa da wannan. To ka duba fa duniyar nan da abin da ke cikinta na duwar wasu, da abin da ke cikinta na tekuna, da abin da ke cikinta na wato a dazuka, kurmi iri-iri, banda ma ginin ɗan adam ai ba komai ba ne a cikin duniya in kace za ka kamanta shi da duwatsun da suke cikin duniyan nan. Ginin ɗan adam ba komai ba ne, amma haka take zarya a cikin sararin samaniya. Wa yake riƙe da ita? Al'amarin Allah ne. Shi yasa ita kanta tana riƙe, tana tsaye da al'amarin Allah. Sannan in tana juya wannan, ita kanta cikin tsakiyar duniyar juyawa take, kuma akwai abin da yake juyawa daban a saurinsa da abin da yake sama, wanda wannan yakan sanya, shine yakan sanya wani lokaci idan aka samu ɗan gaba a tsakankani, aka samu bambanci na wato a pressure na ƙarfi na iska da take ƙarƙashin ƙasa in ta taso, to shine idan ta fito wannan ƙarfin sai ga ya haifar da girgizar ƙasa. Baka da iko, abin da watakila zaka iya ganewa shine idan girgizar ƙasa ta kusan faruwa da 'yan mintuna kaɗan, amma ka ce za ka gano za a yi girgizar ƙasa bayan kwana a 7 ga watan 6 shekara ta kaza, ba za ka iya, ba zai yiwu ba. Inda zai yiwu ba, da ba a taɓa samun, da ba za a samu halakar rayuka da gininnika daga girgizar ƙasa ba yadda ake halaka.
To duk wani ya daga cikin al'amarin Allah wanda wannan yana nuna mana kanta babu mai iko akan wannan in ba Allah ba, a sama din da kuma ƙasa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa idza da'akum da'awatan min al-ardi idza antum takhrujun, sannan idan ya kira ku kira yayin min al-ardi, daga cikin ƙasa, wato kuna cikin ƙasa, in ya kira ku yayin da kuke cikin ƙasa, idza antum takhrujun, sai ga ku kuna masu fitowa. To wannan a gaya muku ne, ba abin da zai nuna maka wannan in ba abin da Allah ya saukar ga annabawansa ba, labarin abin da zai faru lokacin tashin alkiyama. Wato kira ne Allah zai yi muku, wannan kiran shine na busa ƙaho da mala'ika Israfil zai yi, wanda ya riga ya sanya ƙahon nan a bakinsa, ya sunkuyar da kansa, ya sanya ƙaho a bakinsa, ya ɗaga kansa yana kallo yaushe za a bashi umarni ya hura. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta ya zan ni'imtu, ta ya zan ji ni'ima ta duniya, alhali sahibul qarn ya sanya ƙahon a bakinsa, ya ɗaga kansa yana sauraro ya ji yaushe za a bashi umarni ya hura. Ko yaushe za ta iya samuwa, ko yaushe za ta iya samuwa. Karka ce abu kaza bai faru ba, abu kaza bai faru ba, naqata Salihu bata zo ba, Dujal bai zo ba, Mahadi bai zo ba, Annabi Isa bai dawo ba, dabba bata ga sunan dukka ce, sannan kuma ka ce za a yi tashin alkiyama. Tashin alkiyama za ta iya zuwa koyaushe. Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da wannan labarin, duk da haka za ka ga idan iska ta tashi sai ya fito yana tsorace, yana jin tsoro ko al'amarin tashin alkiyama ne ya zo. To a cikin haka muke, amma Allah cikin rahamarsa sai ya ɓoye mana wannan, ba ma gani. In ba haka rayuwar ba za ta yiwu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya rayuwa saboda kamalarsa, kamalar saninsa da kamalar halittarsa, ta kan cewa sanin wannan bai hana shi kuma ya rayu ba, har ya dariya da mutane, har ya hira da matansa. Amma da a ce za mu san wannan kamar yadda shi ya sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la dhahiktum qalilan wa la bakaytum katira, da dariyar ku kaɗan ce, kukan ku mai yawa. To a cikin wannan hali muke, shine Allah yake ba mu wannan labarin, wannan kiran da za a yi mana mu fito daga ƙasa. To wannan kiran shine hurawar da mala'ika Israfil zai yi, ita ce wato hurin alba'af na tashi. Hurawar biyu ce, akwai wanda zai yi wanda duk kowa zai mutu. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzuru. To wannan shine da'awatun min al-ardi din, hurawar ta biyu da za a yi, wanda duk shine za a fito daga cikin wato kaburbura. Kuma nan sai aka zo da idza alfujaiya, sai ga ku wato cikin gaggawa, saboda a cikin gaggawa za a tashi. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun, randa za su fito daga cikin kaburbura suna masu gaggawa, ka'annahum ila nusubin yufidun, kamar wata alama ce ake kora su zuwa gare ta. Kowa daga ya tashi kawai sai ya gaba ya zuwa ga ardul mahshar, ba sai an ce ina za mu je ba, babu zancen tambaya, ba wanda zai iya ma tambaya. Za a tashi, kowa haka zai tashi, babu loba, tsirara, ba takalmi, ba tufafi, haka kowa zai tashi. Babu zancen kan cewa ka ce a'a kai ina rigarka, kai ina rigarka, ina al'amari ya fi haka tsanani. Kuma kowa za a fuskanci wuri ɗaya ne, haka duk za a fito daga cikin ƙasa. Sannan a ga tashin hankali, ana ganin ƙasa a canza ta da wata ƙasar ba wannan ƙasar ba, da kuma razanin tashin alkiyama da muke roƙon Allah ya amintar da mu. Sannan Allah ta'ala ya ce walahu man fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa nasa ne shi kadai, wato mulkin Allah ne shi kadai, babu wani wanda yake da mallaka akan wannan. Kuma ka tsaya ka duba kai tunani ka gani, babu wanda yake da mallaka a cikin wani abu da ke cikin sama da ƙasa in ba Allah ba. Kullun lahu qanitun, dukkanin wanda suke cikin sama da ƙasa masu da'a ne gare shi, ko ka so ko ka ki sai kai da'a ga Allah. In lokacin in bacci ya zo dole sai ya sanya ka kai bacci ka kwanta. Kuma in lokacin duk yawan baccinka, in lokacin tashi yayi, in Allah ya tashe ka dole ka tashi, in mutuwa ta zo dole ka faɗi ka mutu.
Dole kana bin Allah, inuwarka kana gani dole a ƙasa take. Ba za ka ce kai sarki ne inuwarka ba za ta zamanto a ƙasa ana taka ta ba. Sai a za a taka maka inuwa? Dole ne inuwarka ta zamanto a ƙasa. Haka Allah ya dole ka bi shi ta nan wajen. Kullun lahu qanitun. Afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ard taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Wannan addinin Allah suke nema bayan dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa ya miƙa wuya gare shi, duk sannan gare su za a koma. To alqunut da ake nufi a nan shine al-inqiyad, wanda wannan ayar ta faɗa, walahu aslama, wato miƙa wuya, kowa ya miƙa wuya ga umarnin Allah. Dole ne ka bi tsarin Allah, ko ka so ko ka ki, baka isa ka ce ba za ka bi tsarin Allah ba. To shi kansa wannan ya tabbatar da sifar bauta, kuma aya ce. Sannan Allah ta'ala ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Shi Allah shine wanda yake farar halitta sannan ya dawo da ita. Wato ya ce yana farar halitta dan ba wai ya gama halitta ba ne. Kullun Allah a cikin halitta yake, kullun Allah a cikin halitta yake. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, a kowace rana yana cikin sha'ani. Kowace rana a nan ana nufin kowane lokaci, kowane lokaci Allah yana cikin halitta. To saboda haka shine yake halitta kuma shine yake mayar da halitta bayan mutuwarsu. Wa huwa ahwanu alayhi, dawo da su bayan mutuwar shine mai sauƙi a gare shi. Wannan ahwanu ya zo da sigar af'alu tafdhil, shine yafi sauƙi a gare shi. Amma Allah ba a sifanta shi da cewa wani abu yafi wani abu sauƙi a gare shi, ko ba haka ba? Akwai wani abu wanda yake in aka ce wani abu yafi wani abu sauƙi a gare shi, to wani abu yafi wani abu wahala a gare shi. Akwai wani abu wanda yake da wahala a gare shi kenan, to wanda kuma ba zai yi ba, babu. Saboda haka dole malamai suke fassara wa huwa ahwanu alai da cewa wannan a miƙiyasin ku ƴan adam, dawo da halitta ai yafi sauƙi, wato dawo da halitta yafi sauƙi bisa fararta. Abinda da ba a yi shi ba ka fare shi yafi wahala bisa abin da dama akwai shi ya gushe ka dawo da shi, ko ba haka ba? A wannan wato a miƙiyasin ƴan adam kenan. Idan ku akan kanku kun misalta, ko kun sani a cikin mu'amalarku dawo da abu yafi sauƙi bisa fararsa, to Allah ai shine lahul masalul a'la. Shi yasa ma sai aka biyar da ayar da walahul masalul a'la, misali mafi ɗaukaka na sani. In ku akan kanku kun ga wannan mafi sauƙi ne, to ku tabbatar ma da Allah min babi aula cewa to ballantana kuma Allah, idan mu mafi sauƙi ne a gare mu, abin da muke dawo da shi ya fi sauƙi a gare mu bisa abin da muke fararsa, to ta yaya za a yi Allah mu ce dawo da halitta zai gagare shi? Dawo da halitta tunda ta fi sauƙi a wajenmu, to Allah min babi aula cewa shine yake da cikakkiyar kudura kan ya dawo da halitta bayan wato bayan gushewarsu, kuma wannan kamar dawo da halittar ne, babu bambanci a wajen Allah. Sannan sai Allah ta'ala ya ce walahul mathalul a'la fis samawati wal ard, misali mafi ɗaukaka nasa ne Allah shi shi kaɗai a sammai da a cikin ƙasa. Wato dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa ai yana tabbatar ma da Allah sifa maɗaukakiya. Wato babu abin, duk wani abu, shine nan malaman aqida suke cewa duk wata sifa ta kamala da ta tabbata a sama da ƙasa, to Allah shine yafi cancanta da ita. Duk wata sifa ta naƙasu da ake tsarkake wanda ake so a tsarkake shi da shi, to Allah shi yafi cancanta a tsarkake shi daga wannan sifa. Saboda shine lahu al-mathalul a'la, misali mafi ɗaukaka na Allah ne, don babu kamarsa. Laysa kamithlihi shay, babu wani abu wanda yake tamkarsa. Wa huwa as-sami'ul basir, shine mai ji mai gani. To sai mu tsaya a nan wajen insha Allah. A waɗannan, wannan shine ƙarshen waɗannan ayoyi da suke mana nuni akan kaɗaituwar Allah, wanda a ciki aka ambaci abubuwa waɗanda suke na sifarsa ta rahama, na jin kansa gare mu, da kuma abin da yake nuni ga tashin alkiyama. Abubuwa guda biyu da suke su ne ginshiƙen wato imani da ya bambanta addinin musulunci da addinin kafirci, yarda da Allah da kuma imani da ranar lahira. Allah ka sanya mu a cikin muminai masu ingantaccen imani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.